Muna da labari, abin da yasa na ɗauko nasiha ta a farko, ina da labari akwai malaman da aka saye su ranar Juma'a mai zuwa su hau mumbari su ci mutuncin gwamnati, su yi mata ƙazafi da abubuwan da ba su ma sanya aka yi ba. Ina kira ga 'yan uwa musulmi, ku zamo alƙalai adilai. Abinda aka gaya muku ku auna. Kamar yadda na faɗa a farko, ayyukan da na ambata zahiri ne, za ka iya taɓa su, za ka iya zuwa inda suke, kuma kana iya ganin su. Ka yi wa kanka alƙalanci in waɗannan abubuwan sun zama dalili na cewa an samu canji daga abin da aka guda a baya, sannan wannan ci gaba ne da ba za a kwashe su a tafi da su gobe ko jibi ko baɗi ba. Kuma kana da buƙatar a ci gaba da yi, ka goya baya. In ra'ayinka ba wannan ba ne, kana iya bin ra'ayinka ba tare da ka tara wa kanka abin da za a zo ana karanta maka ranar tashin alkiyama kana tsuru da ido ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabansa, kun san waye matsiyaci? A tadruna man muflis ko man muflis? Hadisin ƙarshe da zan karanta kenan. Sahabbai suka ce wanda bai da kosisi shine matsiyaci. Annabi ya ce ba shi ba ne. Matsiyaci shine wanda zai zo ran tashin alkiyama a samu yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, yana sada zumunci, yana kyautata wa iyaye. Kun ga shi a ƙashin kansa cikakken mutum a mahangar addini. Annabi ya ce sai a duba abun gaminsa, ya zagi wani, ya yi ƙazafi ma wani, ya zub da jinin wani, ya ci mutuncin wani. Sai a riƙa bin waɗannan mutanen, ana ɗiban wato ana ɗiban ladansa ana ba su. Sai ya gama, an yi sa'a gwani ne akan hakan ya yi da yawa, har ladansa ya ƙare kaf. Sai a koma ɗiban zunubinsu kuma ana lafta masa. Don girman Allah jama'a, ko wani mutum da yake siyasa a duniya da a kansa ya kai ka jawo kanka wannan musiba? To wallahi tallahi furucinmu har tunaninmu da ayyukanmu ana rubutawa, kuma Allah zai mana hisabi kai. Mu cire wannan a cikin tsarin siyasa. Za mu iya yin siyasa ba shi. Kuma siyasar da ba wannan ita ce ake gamawa lafiya, wane ya ci wane bai ci ba, a gaisa a yi fatan alheri mutum.